Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya zargin cewa sama da kuri'u miliyan 11 da aka ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC ba gaskiya ba ne. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya yi zargin cewa sama da kuri'u miliyan 11 da aka ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC ba gaskiya ba ne, yana mai cewa an kirkiri adadin ne kawai. Atiku ya bayyana hakan ne bayan kada kuri'arsa a zaɓen fidda gwani na shugaban kasa na jam'iyyar ADC a mazaɓarsa ta Ajiya da ke Yola na jihar Adamawa. Ya ce adadin kuri'u da aka bayyana baya razana jam'iyyar ADC, yana mai jaddada cewa jam'iyyar za ta kayar da APC a babban zaɓen 2027 da gagarumin rinjaye. Atiku ya ce wannan adadi da aka bayyana ba zai hana ADC samun nasara a babban zaɓe ba, ba barazana ba ce a gare mu a ADC. Kuri'un da aka ce Tinubu ya samu karya ce, rubutu kawai aka yi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma ce rikice-rikice da aka samu a cikin jam'iyyar ba sabon abu ne a siyasa, yana mai cewa irin waɗannan saɓani suna daga cikin alamomin dimokuraɗiyya. Ya kara da cewa jam'iyyar za ta shawo kan duk wata matsala da ake cikin kafin babban zaɓe mai zuwa. Atiku ya yaba wa membobin ADC bisa yadda suka fito da yawa domin gudanar da zaɓen fidda gwani, yana mai cewa hakan na nuna sun rungumi tsarin dimokuraɗiyya. Hakan kuma ya buƙaci 'yan Najeriya da su fito su kaɗa kuri'ansu cikin hikima domin kawar da Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC daga mulki a zaɓen 2027. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.